Fa a'a, su kuma masu yin sallah a cikin gida. In gane ku? Wannan shine na uku. Na huɗu, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi ala dhalika wa tafarraqa alayhi. Mutane guda biyu, mace da mace, namiji da namiji guda biyu, suka haɗu akan addinin Allah, suka so juna, kuma har mutuwa ta zo ta raba su akan wannan. Jama'a, yanzu ba ana samu ba? Da yawa wani wanda addini ya haɗa ka da shi, yanzu irin sonsa da kake, ai baka son wani ɗan uwanka ma na jini wallahi. In abu ya same shi kana jin ya same ka, in ya same ka kana, in ya same shi kana jin ya same ka. Wannan shi
Da Allah ya tashi magana da uwantaka kaf a Qur'ani, bai kula kowa ba sai na addini kawai. Innamal mu'minuna ikhwa. Yace abun sani, in dai a ce wani dan uwan wani, to mu'mini ne. Ba a ce danginsa ba, ba a ce kabilarsu ba, ba a ce dan gidansu ba, ba a ce garinsu ne ba, ba a ce yarensu ne ba, a ce shekarunsu ne ba. Innamal mu'minuna ikhwa. Idan anta mu'min, huwa mu'min, fa antuma ikhwani. Mun zama ɗan uwa guda. Da duk sahabbai ba wanda san juna.
Wani bai san wani ba, wani bai san wani ba, wani bai san wani ba. Amma da suka zo suka haɗu, sai Allah ya ce: "Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'a fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Allah ne ya ga dama ya haɗa tsakanin zakatan kuka zama ƴan uwan juna. Sai aka gaya wa annabi shi ma: "Wa allafa baina qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, walakinna Allah allafa bainahum, innahu azizun hakim." Ce ya Rasulullah, kaga mutanen da suke wajenka, Allah ne ya zo ya haɗa zukatan su wuri guda. Inda kuɗi zaka cire kana bayarwa, sai ka ciyar da duk dukiyan duniyar nan, ba za ka yi haɗa zuciyar mutane ba. Jama'a, ko kun taba ganin wanda ya shugabanci kowa ya so shi? Ba wani wanda zai shugabanci kowa ya so shi duka. Aka ce manzon Allah, da za ka ciyar da duniya duka ba za su yadda ba. Amma yanzu me yasa to kuma suka yadda ba a ba su ko sisi ba? Walakin Allah allafa bainahum. Allah ne ya ga dama ya haɗa zakatan mutane. Yanzu mutanen da suke masallacin nan, wani a caba ya hau, kuma an jima a ce fi sabilillah, kuma ya sake bayarwa. Inda ƙarfi ne zai zo ne? Ba Allah ne ga dama haka ba? To ai yanzu haka wani yana da uzuri ma, ya ce bari ya danna uzurin yau ɗaya kam. Ashe waye wannan Allah? Ashe duk ba ƙarfi ne yake ba, Allah ne yake yin abin da ya ga dama. Me yasa? Innahu azizun hakim. Allah yana da buwaya, Allah yana da hikima. To waɗanda suka yi soyayya su biyu, addinin Allah ya hada su. Isa Allah ya ce: "Al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin." Duk wani aboki da aboki ranar tashin alkiyama sai sun yi gaba da juna, sai dai wanda suka yi haɗuwa irin ta Allah. Na gaba, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamal fa qala inni akhafu Allah. Da mutumin da wata mata kyakkyawa, yar manyan mutane, mai kuɗi mala, ta nemi yayi fasikanci da ita, yace a yana tsoron Allah. Kaga ai wannan yana ba kowa yake tsallakewa ba, ga kyau ga dukiya. Gane ko? Ba ga wani mara kunya a Facebook kwanan nan ya dora abun nan ɗinsa batun da a duniya yi, wai ya zai je wajen wata yar fim, yana waya da wata, wai za ta hada shi da ita, ta je ta masa fyaɗe kwanansa 3, waye waye. Kai yanzu wannan in ba mara tsoron Allah ba, ko haka ɗin ta yiwu sai ka shigo duniya kana faɗa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane cikin al'umma na ana tsammanin Allah ya yafe masa, sai ya ce sai dai masu bayyana laifi. Duk wanda kaga ya lallaba ya yi laifi, ba wanda ya gahi sai Allah, sai ya zo yana cewa ya yi kaza, wannan da wuya Allah ya yafe ma. Amma wanda zai yi laifi ya koma yana tuba zuwa ga Allah, ba wanda ya sani, idan ya yi sa'a ranar tashin alkiyama sai Allah ya kama shi, ce bawa na ba kai ne wannan ba? Ce Allah ni ne. Ko ku za yi wa Allah musu? Duk musun mutum zai wa Allah ya ake? Allah ya ce na ɓoye ka a duniya ba wanda ya sani, yau ba zan tona ma asiri ba, wuce. Amma duk wanda ya yi, Allah ya rufa mar asiri kuma ya zo yana fada. Da ku wanda zaka je yana cewa ai duk matan layi na ba wanda bai gama da ita ba, shikenan ka shiga uku, kuma ka gama da su, kai kuma wuta za ta gama da kai kenan. Da haka mutum ya kiyaye kansa, in har ka yi laifi ko halin tambaya za ka yi, karka ce ni ne na yi.
Wallahi tambaya ne aka mun, wani ne ai sai yayi kaza. Ka gane ko? Ko tambaya zaka, karka nuna kai kai. Saboda me? Idan ka rufe ka tuba, sai Allah ya rufe ma ranar tashin alkiyama. An yi wani mutum a kasan Misra da ake ce masa Almiski. An ce yana tallan tufafi ne, in kuna karanta a littafin tarihi suna kawo shi. Yana talla, ya bi wani lungu, sai wata mata ta kirayi shi, ya ɗauka gidan da mutane, yana shiga ta rufe, ta ce wai ya birge ta ne. Sai fasikanci ya ce, don Allah baiwar Allah, ki tuna fa wannan abun fa za mu je mu haɗu da Allah. Ta ce, oke, ni za ka yi wa Allah? Sai in kwaza ihu in ce ga wani ya zo ya rufe gida da ni. Kaga kafin ya yi bayani ko ya ci ɗan karen duka. Sai ya ce ta taimake shi, bari ya zaga banɗaki. Ta nuna masa banɗaki, ya je bayan gida, sai ya mulki a jikinsa kawai. Yana fitowa ta ce, mahaukaci, yi waje, ta buɗe. Ya fita, kafin ya je gida kowa ya gan ana dariya. Ya je wanka. Miski ya ji tsoron Allah, Allah ya masa mafita kenan. Wa rajulun da'at imra'atun dhati mansabin wa jamal fa qala inni akhafu Allah. Na gaba, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Mutumin da yayi sadaka da hagu, dama ma bata san me bayar ba. Ma'ana ana son ɓoye sadaka kenan. Mun gane ko? Amma sadaka kashi biyu ne: akwai wanda ake so a bayyana, akwai wanda ake so a ɓoye. Ai mun karanta a hadisi a baya wanda ya ce zai yi sadaka ko, amma dalilin yin sadakan kaga wasu ka gane. Yanzu in mun zo muna so mu gyara masallacin nan, sai mu fito fili ko mu tallata, jama'a za mu yi aiki kaza, wane ya ba da taimakon 100,000, Allah ya saka da alheri, wane ma ya bayar, wannan yayi daidai. Saboda nan abu ne da ake so wani ma ya ji ya so ya yi. Amma yanzu wani abu ne da kai kake so ka yi wa wani, karce an tayi daga masallaci, jama'a assalamu alaikum, ni ɗin nan kun ga wancan bawan Allah, to yau zan bashi 10,000. Wace ka ga mana? Je ka bashi mana kawai. Na fata mun gane. Amma yanzu an ce a kawo fi sabila, akwai wajen da ka fito ka bayyana din shi yafi da ka ɓoye. Amma fa ala ayi halin, boyayyar sadaka ta fi kuɓuta da riya fiye da wanda aka bayyana ta ko ina aka zaga. Mun gane ko? Isa Allah ya faɗi duk lokacin da za a ciyar inna alladhina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari sirran wa alaniya, kowanne akwai shi kenan. To ana so a dinga boyewa. Kuma kada wata ran ku bata da wani, ka masa sadaka ko ka masa kyauta, ka ce ba nan ni na masa kaza ba. A wannan layin ya wuce, in dai dan Allah kai. Wani ma ya saya wani gida fa, ya bai takarda an yi fa da gaske fa, suka samu saɓani wannan duniya wai bashi gidansa. Ce ka ji wata hira don Allah ana. Allah ya sauke. Na ƙarshe, wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aina, da mutumin da ya zauna ya shiru daga shi a jeji ko a ɗaki ya tuna Allah, lahira, tsayuwa a gaban Allah, kwanciyan kabari, ladan me nake da shi, laifuffukan me ne wa Allah, ayyukan da na yi Allah ya karɓa, sai hawaye shar. Wannan shi ma ranar tashin alkiyama yana cikin inuwa al'arshin Allah, ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Allah Ubangiji ka mana wannan baiwa. Ina ga da wuya wani kowa ina ga yaji namban sa nan insha Allah ta'ala. Idan mutum bai ji namban sa ba ma, to sai ya ƙoƙari ya shiga ciki ko. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Hibban fi sahihi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam qala: idza ra'aytum ar-rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman. Qala Allah azza wa jalla: innama ya'muru masajid Allah man amana billah. Abu Sa'id al-Khudri ya ce daga Annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, idza ra'aytumur rajula, in kun ga mutum, ya'tadul masajida, dan ina da masallaci, ma'ana yana ƙoƙarin kullun zuwa masallaci, in an kira sallah yayi sallah. Kun gane? To fashhadu lahu bil iman, iya abin da ya bayyana kawai ku kaddara wannan mumini ne. In dai kaga mutum za a kira sallah ya zo masallaci ya yi sallah, don an ce maka ina mumini, ka ce gashi nan, sai dai in wani abu sabanin wannan ya bayyana, amma wannan mumini ne. Me hujja? Yace Allah ya ce, innama ya'muru masajidallah, kawai masu raya masallatan Allah, man amana billahi, wanda ya imani da Allah. Amma an koma wani hadisi ne, to sai a shiga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani masallatai an kira sallah za su cika dam, amma ya ce wa masajiduhum amiratun bi abdalihim, Masallaci yanzu za su rayu ne da gangan jiki zalla. Kaga wata damuwa kuma ko? Masallacin zai rayu ne da me? Da gangan jiki zalla. Ta yana zai rayu da gangan jiki zalla? Sai a haɗa sahu, amma sun fita ba sa magana. In zuciyarsu a haɗe ta haka zai yi. Na taɓa ganin wani abun mamaki. Kai sallah fa, wani fa da shi da makwabcinsa an ce shekara 8 ko shekara 10 ko assalamu alaikum ba sa yi. Ya kamata in drama ta kai drama ma dai in ya so ba a hannu, assalamu alaikum, silu arhamakum walau bisalam. Ɗayan sai ya daure lokacin da aka ce aka ce to izala ta hadu ta hadu ɗin nan, dama wannan yana nan, wannan yana nan. Sai ɗayan ya tashi ya ce, liman, tun da Allah ya sa yanzu an hadu, ni da wani makwabci na yau shekara kaza ko sallama ba ma yi, don Allah mu gyara wannan ma. Dattijo fa sai miƙe a cikin masallaci, malam, haɗuwanmu daban, rigimarmu kuma yanzu ma za mu sake ɗora sabuwa, wallahi ba mai haɗa ni da kai. Duka aka kama dariya, shi malama mai kama dariya kawai, wannan ya can, wannan ya can. To ku zo ku yi sallah masallaci ɗaya, a fita ana rigima, ana gaba, ana kaza, ana kaza. To jama'a, wannan ya nuna masallacin da gangan jiki kawai ake raya shi. To Allah Ubangiji ya sauwake. Rawahu Tirmidhi wal lafzu la wa qala hadithun hasanun gharib, wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban fi sahihi wal Hakim wa qala sahihul isnad. الترهيب من اتيان المسجد لمن أكل بصلا أو ثوما أو كراثة أو فجلا ونحو ذلك مما له رائحة كريهة. Wannan babin zai mana magana akan at-tarhib, tsoritarwa, min ityanil masjid, mutum ya zo masallaci, watan daga zuwa masallaci, liman akala basalan, ga wanda ya ci albasa ɗanya, ba an sa a miya ba, ba an soya ba, aw suman, ko wanda ya ci tafarnuwa ɗanyarta, ba an dafa a cikin shayi ba, ba an dafa a abinci ba, wato haka kawai mutum abu nan, aw kurrasan, ko ya ci kurras. Kaga yanda za a yi rigimar kenan, shi ban san sunan shi da Hausa ba, amma in kana zuwa layin Iyamuran nan, yayi kama da jikinsa kaman karas haka yake, kaman kuma wannan waye san abin da ake tonewa akan dutsen nan, ana ce masa laujiya. To kamar haka yake, yana da ɗan ganye, amma a wajen Inyamuran nan akwai shi, yana da ganye mai ɗan tsayi, amma kuma za a gan shi kamar dankali dankali haka yake, shine kurras. Kun gane? Dan da na yi ƙoƙari da in je kasuwa in so in zo nuna shi, wani ya san sunan shi. Yau da ni kaman san sunan shi da Hausa ba gaskiya. Au fijilan, idan ka ji an ce fajilu ko fajilu harin a wajen Balarabe shine zogale. Fajilu ko ana ce fajilu harin zogale, amma fijilan to shi kuma yanda kaga lawashi haka yake, yanda kaga lawashin albasa shi ma haka yake, yana da ɗan kai da kuma tsayi haka, to shi kuma haka fijilan yake. Shi ma ban san sunan shi da Hausa ba, amma shi lawashi sunansa basalun akhdar, to shine lawashi. Amma in ka gan shi ma in dai a hoto ne, to zaka ɗauka duk iri ɗaya ne. To exactly lawashi yake. Wasu da suna cewa ma lawashin, amma dai ba lawashi ba ne. To duk wa'annan in mutum ya ci su suna ɗanyu ba tare da a cikin abinci ba, kul da shi da masallaci. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai wannan misali aka ba wani hau zalika da makamancin wa'annan abubuwa ma in mutum ya ɗebo ya ci, mimma lahu ra'ihatun kariha, duk abin da yake da mummunan wari kada mutum ya ce zo da shi masallaci. Mun gane? Ko turare ka shafa mai mugun wari ko waye ko duk abin da yake da matsala. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أكل من هذه الشجرة يعني الثوم فلا يقربن مسجدنا. عبد الله بن عمر ya ce lalle annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, man akala min hadhihi shajara, duk wanda ya ci daga wannan ganye, ya'ani asuma, duk wanda ya ci tafarnuwa, fala yaqrabanna masjidana, kada ya kuskura ya kusanci masallacin mu. Jama'a mun ji? Kasa wani zai ɗauki albasa ya yayyanka garas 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 ya cinye, ba abin da ya dame shi. Ka je ka ci kayan ka can kai, amma ban da nan. Ya wani ko ya samu tafarnuwa kawai har haɗiye ko ya ci, in yayi gumi, in yayi gatsa, in yayi waye, kai tana tashi kul da masallaci, in ji waye? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan mutum ya ci tafarnuwa, to juma'a ta faɗi a kansa. Ka duba duk muhimmancin juma'an nan. Sai ya zamansa a gida ko ya shiga jeji. Amma in dafawa a cikin abinci ne, to wannan ba dafa. Wani yana sawa a shayi, wani duk abincinsa za a sa tafarnuwa. Amfaninta ba kaɗan ba ne a jikin ɗan adam. Amfanin tafarnuwa ya kai inda ya kai a jikin ɗan adam. Amma dai an gaya maka wannan bayanin warin ake magana, ba bayanin hukuncinta ba. Kuma a nan ba ka lura ba a hana ka ci ba. Ɗanyar ma an ka za ci ba hana ci ba, amma an ce masallaci kul ya ka ci kayanka. Mun bayyanta jama'a? Wanda ga zai iya ci ya ci, amma in ya ci ya san nayi. Ko kuma ya zo ya ku samu wasu ledodi irin wanda ake ɗinka na masu da wannan kurace su a can. Sahun samin wara'il masjid, je can yan bayan masallaci. Ina fata mun daga an yi sallama haka ya sauka lafiya ya ciyo ta. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, wa fi riwayatin li Muslim: fala yaqrabanna masajidana, kada ya kuskure zo masallatanmu. Wa fi riwayatin lahuma: fala ya'tiyanna al-masajida, kada ya kuskure zo masallaci. Wa fi riwayatin li Abi Dawud: man akala min hadhihi shajara fala yaqrabanna al-masajida, duk wanda ya ci tafarnuwa kada ya zo masallaci. To kaga fa masallaci kenan. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam: man akala suman aw basalan, duk wanda ya ci tafarnuwa danya ko albasa, falyatazilna, ya fita daga cikin mu, kada ya zo majalisar mu ya zauna. An kore shi a masallaci, an kore shi a majalisa. Ana so da mutum kaga da kansa na ga zai fasa cin nan. Au ko kuma cewa ya falyatazil masajidana, ya bar masallacin mu, wal yaqut fi baitihi, ya je ya zauna can a gidansa, ba ruwan mu da shi mu. Sai ta sake shi bayan kwana 3 ya dawo. Sai ba mun ji?
Malam, anan akwai abu da ya faru irin wannan.
Eh. Na'am.
Mu bakwai ne, an zo wajen karatu za mu yi sallah.
Eh.
Masallaci ne amma
Eh.
ne sosai.
Eh.
Sai ɗaya daga ciki ya ce ya ci albasa, ko ya ci tafarnuwa.
Eh.
Saboda haka ya tsaya a gefe.
Eh.
Sai saura mutum shida suka ce a su ba zai dame su ba, sai zai shiga sallah.
Eh.
Amma ya ƙi ya shiga sahu kuma bai fita daga masallaci.
Eh. Yawa, to illar shine mala'iku suna cutuwa da shi, ko su wa'annan sun ce ba su cutu ba. Eh, mala'iku suna zuwa masallaci, to su kuma suna cutuwa. Su kaga dai ba a fita ba kenan. Yawwa, Allah ya gane da mu. Wa fi riwayatin li Muslim: man akala al-basala was-suma wal kurrasa fala yaqrabanna masjidana fa innal mala'ikata tata'adha mimma yata'adha minhu banu adam. Kaga ga hadisin yazo kenan. Yace duk wanda ya ci wannan albasa ko ya ci tafarnuwa ko ya ci karras, kada ya kuskure ya kusanci masallacin mu, dan mala'iku suna cutuwa da abun da 'ya'yan adam suke cutuwa. Shikenan, ko duk mu mun ce ya mana, to mala'iku bai musu ba. Aikin fa babba ne jama'a. To 'yan warin baki ma fa sai su mai da hankali. Yi akwai 'yan warin baki ai. Wani ya manta da brush, ya manta da aswaki. In ka kalle shi ka ce, in ka gama ta sai ka ce sorry madam. Yi haki ya samu matan nan. Habba jama'a, Allah wani in ka ganshi zaka sha mamaki ba. Allah ya sauwake. Habba jama'a. To duk abin da zai cutar da mutane, wani zaka ga ya taso daga gareji fa malam, ƙonannen bakin mai da fetur da waye a daddamule he taho masallacin juma'a, ya ce kuma sai ya haɗa sahu da mai gare farar gare. Kai ka yadda? Ai su kan fasalatuhum fil ardi kawai. Yi ƙwarai da gaske makwa, ai ya kamata a kula sosai. Da me yasa sai manzo Allah ya ce kowa sai ya yi wanka ran juma'a? Wata ana so ne wani daga gona zai taso, wani kuma ya ci ado. To da in zo ina dan guiguyan ka kam kowa ya ci adon mana. Yanzu ran juma'a aka fitowa kake tunanin zai shafa ma wani abu, amma yanzu wani ya cancada ado ya je ya sha sitati da farin kaya, wani kuma ya fito da bakin mai, su haɗa sahu dai a zauna lafiya. Duk ba wanda zai sallah cikin nutsuwa. Amma in kowa ya wanka ya fito tsaf, to sai a yi sallah cikin nutsuwa. Mun gane ko jama'a?
Wa fi riwayatin naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an akli al-basl wal kurraf. Manzo Allah ya hana cin albasa da kurraf. Fagalabatna alhajatu fa akalna minha. Suka ce mun san annabin da ya hana mu, amma bukatan mu, bukatan ta yi rinjaye mu ko muka ci gaba da ci. Ma'ana ko da ya hana babu haramci a ciki. Ya san su da son zuwa masallaci, sai ya ce to kar ku ci. Ina suka ce bukatan mu kawai ta kama muka ci. Faƙala sai ya ce to shikenan, ina kun ci ko? Man akala min hadhihi shajarati al-khabisa, duk wanda ya ci wannan ganye mai mugun wari, fala yaqrabanna masjidana, kada mu gan shi a masallacin mu. Fa innal mala'ikata tata'adha mimma yata'adha minhu an-nas. Mala'iku suna cutuwa da abin da mutane suke cutuwa. Ashe shi yasa aka ce masallaci malam a masa ado, masallaci ya ji kanshi, dan mala'iku su ma suna son kanshi kamar yadda kai ma kake son kanshi. Isa gidan aljanna ba wari, ba waye, ba kaza ba kaza, amma gidan wuta duk wa'annan akwai su. Allah ya tsare mu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i. Targhibun nisa fi salati fi buyutihinna wa luzumiha. Wannan babi zai magana akan kwadaitar da mata su yi sallah a ɗakunansu kuma su lizimci ɗakunansu, banda fita ya wace ya wace. Za'ar tabun da ake ta yi kenan a gidaje. Da wuya ka je ka yi sulhu, ka yi shari'a ɗaya, biyu, uku, hudu tsakanin mata da miji, sai ka ji ni tana fita ba izini na, tana fita ba izini. Daga nan tana gidan makwabta kallon TV, ta je can, ta fita can, ta je can, a'a na ba ta gida ɗaya ta je 10, a'a ban na fita anguwa na haɗu da ita tana tafiya. Duk wa'annan abubuwan abin da ke faruwa saboda tsabar mugun taurin kan da yake kan wasu mata. Fita ba izini ko wasu ya riga ya kama jikinsu, sun ɗauki abun kaman kai ka ce sunna ne ki fita baki tambayi miji ba, alhalin haramun, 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 haramun. Wacce ta fita ba izini, in ta fita ma ba ciyarwa a kansa. Mazan ne masu tausayi kawai, ki dawo kuma ya baki girki. Mutum mace ta fita ba ciyarwa bayan tana cikin la'anta kuwa. Eh ta wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Aiki ya girma, ka duba ba. Ai ni tsaya zan ce tafiya ne? Eh, ba haka raka tsaya zan yi jama'a bayar Allah tafiya ne, in ta ce amince Allah mun tafi. Yi sai mun tafi kan koya za a yi. To ka duba irin wannan tsiyar ba. Kaga dai ba rana aka fara ba. Wallahi ka mata, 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 Allah ya shirye ku. To mata su lizimci gidajensu, kar suna fice-fice. An Ummi Humayd imra'ati Abi Humayd as-Sa'idi radiyallahu anhuma annaha ja'at ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallam faqalat ya Rasul Allah inni uhibbu as-salata ma'aka. Qala qad alimtu annaki tuhibbina as-salata ma'i wa salatuki fi baytiki khairun min salatiki fi hujratiki wa salatuki fi hujratiki khairun min salatiki fi dariki wa salatuki fi dariki khairun min salatiki fi masjidi qaumiki wa salatuki fi masjidi qaumiki khairun min salatiki fi masjidi. Faqala fa amarat fabuniya laha masjidun fi aqsa shay'in min baytiha wa azlamihi wa kanat tusalli fihi hatta laqiyat Allah ta'ala. Matar Abu Humaid as-Sa'idi, Allah ya kara mata yadda, annaha ja'at ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo wajen manzon Allah, fa qala ya Rasulullah inni uhibbu salata ma'aka, ta ina sha'awan in zo in sallah a masallacinka, wanda in kai raka'a ɗaya yafi masallacin nan da duk wani masallacin da ba na Makka ba, ba na Baitul Maqdis ba, raka'a 1000. Wato hisa mutanen da suke zaune a Makka da Madina wato sun sha da mu, wallahi malam sun sha da mu. Raka'a ɗaya zai yi ka yi 1000 ka iso shi. To kai yaushe za ka yi 1000? Shi sabilillah malam, yaushe za ka yi 1000? Wato shi sa masu kuɗin nan in ma lokacin ka zarge su suna yawan tafiya umra da menene, wani ka duba wani gefe ba dole ka ƙyale su, ku je kawai Allah ne ya ba ku, wallahi ku je abunku. A'a, To wannan ibada a ƙasar su sai ya shekara bai ba. Amma za ka ga in mutum ya je can ya sa abin da ya kai shi kenan, wanda baya dage ma sai ga ya dage. Nafila na ka'a nawa za ka yi kafin ka dawo? Kuma babu wata sallah daga cikin salloli biyar ɗin nan da za a yi ba a yi sallan janaza ba, babu ita. Ka yi nafila, ka yi farilla, ka shiga rauda, ka yi sallan janaza. Wani fa a cikin sati 2 na in yi rungumo wani lada fa sai kai shekara 5 kana taru, Allah ba ka yi so shi ba. 5 za ka yi kana taru, Allah ba ka yi so shi ba. Yanzu kawai ka ƙyale ya yi rakata alfajiri kawai ka bar iyakacin nan. Da safe ya yi walaha kawai raka'a biyu, kafin azahar ya yi biyu, bayan la'asar, kafin bayan azahar din ya yi biyu, kafin la'asar ya yi biyu, bayan magariba ya yi biyu, kafin isha ya yi biyu. To kowanne dubu biyu, kai kuma biyu. Wannan ya tara 2,000, kai ka tara ₦2. Da Allah tafiyan ku zai daidai? Kaga sai ya yi tafiya ma ya jira ka, ya ta jiran ka ma ba za ka iso shi ba. Dole ya yi haƙuri ya sake tafiya kawai. To ashe, to duk da haka ta ce wallahi ina son sallah a masallacinka. Qala qad alimtu annaki tuhibbina salata fi ma'iya. Annabi ya ce eh, na san kina son sallah tare da ni a nan masallacin nawa, amma fa baiwar Allah bari ki ji wata magana. Wa salatuki fi baitiki khairun min salatiki fi hujratiki. Ki sallah a cikin ɗakinki shi yafi a kan ki sallah a farfajiyan ɗakinki. Wasu su ce falo, wasu su ce farfajiyan ɗaki, ma'ana an ɗan fito waje kenan bakin ɗaki. Wa salatuki fi hujratiki, ki sallah a cikin farfajiyan ɗakinki ko a falonki, khairun min salatiki fi dariki, yafi ki sallah a tsakiyar gida. Wa salatuki fi dariki, ki sallah a cikin gidanki, khairun min salatiki fi masjidi qaumiki, shi yafi akan ki sallah a masallacin mutanenki. Kaman ka kaddara matan da suke waɗannan makwabta su ce to bari su ma su fito da sallayen su su yi nan. To yin sallah a tsakiyar gida ya fi lada fiye da su fito farfajiyar masallacin da su yi sallah. Wa salatuki fi masjidi qaumiki, kuma ki fito daga gida ki samu masallaci a ƙofar gidanku ki yi sallah ki samu lada ɗaya, khairun min salatiki fi masjidi, yafi akan ki tattako ki tattako sai kin zo masallaci nana. Duk da faraka a ɗaya dubu. Malamai sai suka ce duk bayanin raka'a ɗaya in an yi a samu dubun nan a masallacin manzon Allah, da yawan malamai suka ga bai shafi mata ba, saboda su suna da wurin sallar su. Mun gane ko? Kala ya ce fa amarat, sai ta yi umarni, fa buniya laha masjidun fi aqsa shay'in min baitiha wa azlamihi. Sai ta ce to a ɗan gina mata ɗan wani waje a can cikin ɗakinta, wajen da ya fi kowanne duhu tsakanin gado da gado da akwati. Aka ɗan sa mata sallayanta, wa kanat tusalli fihi, anan take sallah hatta laqiyatillah, hatta hadu da Allah. To kun ji, ashe mata an fi so suna sallah a cikin gidajen su jama'a. Rawahu Ahmad wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban fi sahihi, wa bawwaba alaihi Ibn Khuzaimah babu ikhtiyari salati almar'ati fi hujratiha. Yayi magana akan babin zaɓin mace ta yi sallah a cikin ɗakinta ala salatiha fi dariha, akan ta yi a tsakiyar gida, wa salatiha fi masjidi qaumiha ala salatiha fi masjidin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa in kanat salatun fi masjidin nabi sallallahu alaihi wa sallam ta'dilu alf salatin fi ghairihi min al masjid. Raka'a ɗaya a masallacin manzon Allah raka'a 1000 akan wanda ba shi ba. Wa dalilu ala anna qawlan nabi sallallahu alaihi wa sallam salatun fi masjidi afdalu min alf salatin fi ma siwahu min al masajid, innama arada bihi salatar rijali. Ita ana nufin sallan maza ne kadai, duna salatin nisa'i, banda sallan mata. An gane ko? Su kan su yi a cikin gidajensu. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la tamna'u nisa'akumul masajida. Kar ku hana matarku zuwa masallaci. Idan matarka ta ce mai gida zan biyo ka masallaci ko zan je masallaci an mu yi sallah, manzo Allah ya ce kar ka hana ta. Wa buyutuhunna khairul lahunna. Kai su yi sallah cikin ɗakunan su yafi musu alheri. Wato lokacin da kun ji dai sallah gidan yafi alheri ko? Don hadisi da muka karanta. Mata suna zuwa Masallaci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai wani sahabi matarsa za ta yi masallaci, ba zan faɗi sunan shi ba, yace ba za ki je ba. Sai ta ga masa wannan hadisi, la tamna'u, akwai riwayar la tamna'u ima Allahi masajidallah, kada ku hana bayin Allah su zo masallaci. Sai ya ce amma ai annabin ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna. Sai ce amma ai ya ce kar a hana. Ya ce shikenan je ki, na annabi ne ya ce kar a hana, ba ja ai. Kowa sai ya nema kansa mafita. Da haka soja malamin kansa ya hana ta, shikenan ta fita sai ya tsallaka. Ai layuka suna da yawa yanzu, ba gashi tituna suna da yawa ba, ba ya ka bi wani titi ba. Kawai sai ya bi wata hanya ya mata shan kai. Dama asuba za ta tafi, jib jib ana tafiya, an sha hijabi da niqabi. Sai ya kwanto a wata kwana, sai da ta wuce da ya waina hannu kamar mai tada injin ruwan nan fa, ya waina ya waina, ya yi sabis ɗin hamatarsa da ya sauke mata dundu, jib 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 jib, ta juyo a guje a cikin gida. Shi kuma ya wuce masallaci. Sallah ya dawo da fada, ya aka yi ban ganki a masallaci bayan annabi ya ce la tamna'u ima Allah masajidallah, kuma na barki? Ta ce ni ka sabon da ya faru yanzu rashin imani har ya fara shiga ni, har abada ba ni ba masallaci. Ya fita ya ce hayya, ashe ni na ashe ma na sabon da nake na bata wa kaina lokaci. Yanzu ta jijib ga ya hana ne, amma ta koma. To sahabban a gaban su annabi ya faɗi hadisin, amma sai da ya dama kansa mafita. Daga rasuwan annabi sallallahu alaihi wasallama duk sahabbai ne, duk radiyallahu anhum yan aljanna ne. Amma ummuna Aisha sai da tace gaskiya da annabi yau yana raye ya ga abin da mata suka ƙirƙiro a masallaci, Allah da ya soke. Matarsa ne ta faɗa, ko ka fi shi saninta. Abin da ya faru, idan an yi sallah mata suna sahun baya can, maza suna sahun gaba. Ana sallama sai manzo Allah ya ce maza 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 kowa ya zauna, kar kowa ya fita, sai mata sun fita sun yi nisa. Haka ake, ba wanda ya san wacce to ba wanda ya san wanda ya zo. To da abu ya fara tafiya, mata sun dan fita biyar, shida, bakwai, sai su dan tsaya a can, an sako daga masallaci. Wance ya lafiya kalau, wallahi yau je baki samu tuwa sallah ba, ina dan zazzabi. Ke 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 ke, wancan mai rawani kan mijin waye ce? Ai mijin wance ne radiyallahu anhu. Ka ji fa, radiyallahu anhu ne fa take tambaya mijin wance ce, ai mijin wance ne radiyallahu anhu. Ka ta kan ta isa miji gashi dan gwadas wallahi. To shikenan, can wani ta wancan ba na ana gingin din ko mijin wancan, a mijin wancan,
Wannan ne daman mijinta. Ai dai sai yau na gan shi, kare masa kallon sa, gyara ni kafinki kalla.
Ja ja, ina za ta kai wannan? To sai aka fara wannan, ce kaza, ce kaza. Ta ce da annabi na raye da ya hana su. Radiyallahu anhum, radiyallahu anhu ne. Yanzu ina radiyallahu anhu ma'ana kaf, ina radiyallahu anhu na anan? To in yanzu wata mata da kanta ta faɗa, mijinta da garaje shi ga yana da sabuwar kasiya, ga sabuwar amarya, ya ɗauke ta suka tafi idi. Da kanta fa take faɗin wannan magana fa. Ce ana zuwa ido kicibi gai karo tsohon saurayinta wanda take so. Da kanta take cewa har aka yi kabbara bakwai na farkon nan bata san an yi ba. Yana can sahun gabansu, aka gama karatun fatiya, aka yi sura, aka yi ruku, aka ɗago, ita tana tsaye ita kadai. Yanzu mijinta an ce Allah sa a yi sallah lafiya, kana ji shi ya yi sallah lafiya? Allah bai yi sallah lafiya ba. Wa ya kai ta shi? Da bata ga wannan bautar illa ta manta ma. To duk inda ka samu aka hautsina mata da maza, ba za a taɓa zama lafiya ba, ba za a taɓa a zauna lafiya ba. Wayannan masu bin titunan nan suna jerin gwanon nan, da za su ce wannan shekaran maza ne zalla za a yi, da ya nema masu fitowa a rasa, ba mai fitowa, ba wanda zai fito, barin ga muku maza ne zalla. Amma da ke akwai mata, an ga gantsartsar, an gana, an ga sai mu ma sai annabi, ai sai mata ne fa, ba sai annabi ka tawa, sai mata. Ba gaskiya bane wallahi. In maza zalla ne, ka je ka ga makarantar kwana bodi na maza zalla, ya ga mutum da tsohuwar jallabiya tam guda mai sifirin baya canza ta. Amma akwai mata wani guga kaman zai kari yanka rake malam.
An yi wani abun nan, an yi wani taku, an soka littafi a nan saboda akwai mata a wurin. In an tashi kaga 'yan mata biyar, shi a tsakiya mahaukaci. Taure ma yana haka ne. To in dai makarantar maza ne zalla, ka je ka gani, na baka wani assignment din, ba ado, kowa da tsohuwar jallabiya mai gajeren hannu, a sai ta ce muguwar, kuma rigar sifirin ko goge ta ba zai ba. Ma in akwai nisa'u, haba malam, ina ka fito ado, ina za ka je gaye gane. To kuma su ma haka matan. Isa wani sarki daga cikin sarakunan Laraba ya ce da ba dan mata ba a duniya, ya ce idan haƙorinmu ya karye, ya ce ba za mu sa na roba ba. Ce in maza ne menene? Wallahi ɗaya ne. Gane, duk abin da kaga maza suke na ado saboda mata suke. Lokaci ne? Ikon Allah. To jama'a, lokaci ya riga ya yi. Za mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba. Ya kai mu lafiya. Ki wani ya yi ba shi ya sha.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallah, Allah saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa. Akwai tambayoyi insha Allah da za mu karanta. Amma kafin mu karanta, muna tallata ma bayan Allah da kuma sanar musu da cewa wannan littafi da malam yake karantarwa ana buga shi akan ₦3,000. Duk wanda Allah ba ma iko zai ma kansa ko iyayen shi waƙafi, to kwamitin masallaci suna buƙata saboda wasu su samu suka saya ba. ₦3,000 ne, amma mai bugawan ya ce in ya kai kofi 10 zai mana a 2,500 biyar. Allah Ubangiji ya ba mu iko. Malam, masu bari mu akwai masu neman addu'a wajen gudun mutum uku ko biyar, sai a an tashi a haɗa su. Wannan kuma ta ce aka rama kalla, bayan ta yi addu'o'i na alkhairi, saboda taƙaitar lokaci ba zan karanta duka ba. Ta ce ita ne ta turo tambaya akan ɗanta ya kangare. To gaskiya alhamdulillahi malam, wannan yaro ya ɗau hanya saiti sosai yanzu. Tana yi ma bayan Allah da malam godiya, sannan tana roƙon a sa sauran 'ya'yanta a addu'a. Allah Ubangiji ya sa duk su zamo irin ka malam, haka ta ce. Wannan kuma ya ce kamar yadda ya rubuta, ya ce inni uhibbuka lillah ya shek. Ya ce malam, da yawa kamar hadisan da muka karanta a baya zaka ga ana faɗan falalan ladan ne, ba a faɗan na liman. To shi liman menene falalan shi? Ina ganin amsa wannan sai mu karanta sauran guda ɗaya.
To masu neman addu'o'i mun zo za mu sa Allah Ubangiji biya kowa. Ita wannan bayar Allah, wannan yaro, muna roƙon Allah ya ƙara shiryar da shi, Allah ya ƙara shiryar da shi, Allah ya ƙara shiryar da shi da sauran yara gaba ɗaya. Fatan da ta mana na alkhairi, Allah Ubangiji ya tabbatar mana gaba ɗaya. Dalilin da yasa za ku ga hadisai duk suna maganan falalan ladan, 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 amma baka ji ana maganan liman. Kuma in tsakaninka da Allah ne, da liman da ladan waye yaya? Yawa, ai kaga yayi kama da direba da karan mota, ko akalla dai a ce safiya da direba da safiya. To amma ana ta maganan safiya ko karan mota, ba a maganan abun nan. Saboda shi ladan ladansa liman kawai ladansa sai Allah. Saboda da liman da ladan shine babba, da manzon Allah ladanci zai. Tun da manzon Allah ya yi limanci, to ya ishi limanci girma. Kuma mun gane liman kawai, tun da manzon Allah ya yi limanci ya ishi liman girma. Da haka ba sai an tsaya ana falalansa kaza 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 ba. Amma wannan saboda wasu za su ɗauki ladanci kamar ba wani abu ba ne, sai aka ta maganan falalan shi. Akwai wasu mutane suna da babban birnin su ta yamma da Gombe yake, da an ce ba sa ladanci, wai da waktu waktu suke cewa, wai suna cewa wanda ya ladanci wai zai talauce. Kaga ciri tar banza. Wannan duk ba gaskiya ba ne. Allah ya sauke. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Malam, wannan ya ce rashin lafiya ne ya kama shi a cikin Ramadan, kuma abun har ya kai ga taɓin hankali. To amma alhamdulillah yanzu ya samu sauƙi. Wannan azumin muka da bai samu ya yi ba, zai rama su ne ko kuma da ya sauka kan shi? Sannan yana yi malam fatan alkhairi. Sannan wannan kuma ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ji kan mahaifa, Allah ƙara albarka da lafiya. Ta ce malam, tambaya na shine mun samu matsala da mijina da daddare. Da gari ya waye sai ya rubuta takarda na saki, sai ya ajiye a ƙarƙashin tebur, sai ya shiga wanka. Da ya shiga wanka sai na ɗauka na duba, sai na ajiye na mai da shi inda take. Da ya fito daga wankan sai ya ɗauka ya yaga. Yanzu ya abun yake kenan? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A wancan bawan Allah da ya samu taɓin hankali, zai samu lafiya, zai biya azumukan da ake bin shi. Da Dama azumin da ba a biya irin wannan ya faru, idan mutum suma ya yi, da mutum zai suma alfijir bai keto ba, bai farfado ba sai da har rana ta fito har ta faɗi, wannan azumin ya shanye shi da sallolin wannan ranan da azumi duk firi. Mun gane? Mutum ya suma alfijir bai keto ba kuma bai farfado ba sai da rana ta faɗi, da sallar ranan da azumin duk sun wuce. Amma wannan da ya samu matsalan taɓin hankali yanzu Allah ya ba shi lafiya zai biya wa azumin muka. Ina fata mun gane. Ita kuma wannan baiwar Allah da mijinta ya rubuta saki ya ajiye, ta ɗauka ta karanta. To idan dai sakin nan ɗaya ne ko biyu ne, ya nuna ita daga ɗauka ta mayar ta ajiyen nan ba ta so ya sake ta, ko ba ka ba ne jama'a? Shi ma kuma da ya ɗauka ya yaga baya so a rabu kenan. To saki dai ya tabbata, sai ya ce ya dawo da ita, ba ma wanda ya sani shi kenan. In dai bai wuce, in dai saki ne da ji sai ya ce da, amma lallai saki kan ya tabbata. Allah Ubangiji ya kiyaye, kuma a kiyaye irin wannan jama'a, don Allah, don Allah, duk yanda ranka ya ɓaci, duk yanda ranka ya ɓaci, to a kiyaye wannan. In barazana za ka yi, akwai wanda suke barazana rai ya ɓaci, rubuta ta gama haura mar irin arabun nan ta gama zai ba ya bana kawai ya je ya ɗauko takarda biro ya sumi ya yi shiru. To za ka ga ta shiga ɗakin ta fita, ta shiga ta fita. Eh, a ni ai ba wai cewa ne dole sai an rabu ba, amma dai kowa ya gyara mana, kar ka kula. Eh, yanzu ta wallahi ni ɗin nan ke gani, ka dai rubuta wasu abubuwa da bana kana bayarwa, wata yata ne faɗuwa a wurin, wata ba za ta yi buɗe ba, ya ta fashe da kuka ta tafi gida, ya sake ni, an ce muga takarda kuma zai ce na ce yake mana miyar kubewa, ce to kin ji so kuwa miyar kubewa ya ce ki. Kun gane ko? Yawa ana haka. Ko kuma in rigiman ma ta cika maka, kana yin, ana ga muku, kana yawan ado, kana fita da daddare, duk komin dare za ka ba ta yi bacci ba. Wane ita mace ka ji ci wanka ka kafa hula da daddare ka fita, ka da haka zaɓe ta yi bacci ba ta isa ba. Wata kullum tana mijinta yana fita, na zarginsa, ni fa wallahi ni hankali ake kwanciya, ana iya bacci, hankali na tashi in ka fitar na kai ado. Sai ya ce mata, ana akhafullah, kar ki tsoron komi, ni mutum misali ina tsoron Allah, bayan da za a yi na fada cikin haram. Ta ce la, bal ana akhafu min halal, halal din nake tsoro ai, aje ka kama wata kisha kana ce wani ni an ce ma ina zargin ka ne, halal din nake tsoro yasa bana bacci ai. Ina fata mun gane. Don haka don Allah ya tsare. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama salli wa arhim. To ka hannayen kunna yayi yawa fa. A lokaci kan babu. Na'am, bismillah malam. Wa alaikum assalam. Amin, amin. Amin, amin, shukran. Amin.
Malam, ina tambaya.
Na'am.
Tambaya ita ce, ni ina aikin wani appointment ɗin da aka san shi, wani lokaci mutum bai tara ko sai ce maka kaza ne na wuri kamar wata sai ba ka. Wani lokaci kuma za ku yi gire da wuni.
Eh, ya tashi kaza.
Ko muka fara da kai tashi. Last ɗin shi ne.
Bulok, bulok.
Irge. To a wurin irgen nan malam, idan irge za ku wani lokaci sai ku san lokacin fita. Mu ba za ku tashi ba. Satin da ya wuce ka karanta hadisi da ya bayani akan horarwa da annabi ya yi na fita kasuwa da wuri. Kuma kar ka yi ka dawo da ba. Shin malam, mun haɗa cikin waɗannan ne ko kuma kawai sai ɗan kasuwa ne zai saya?
A ku ba ku fada ba. Ba ku fada ba ku.
Afuwan malam, Game da sallah da kai bayani na horarwa da annabi akan sallah na kwana 8.
Eh, na'am.
Wanda Allah zai ba mutum ladan.
Kwarai da gaske, eh, da sosai sosai.
Shi wannan yana magana akan sai ka yi sallan a bayan liman a cikin masallaci, ko kuma kamar a ɓangaren aikin namu wani lokaci mun ne za mu kuma yi sallah jami'i da wuri muna wani wani. Shin nan ma mun shiga cikin waɗannan masu yin sallah a wani kuma?
To bari mu ji hadisin yadda ya faɗa, sai muka ko kuna ci ko baka ci. Man salla 40 salatan tudrikuhu takbirata al-ula wa huwa fil masjidi, wa huwa fil masjidi. Yawa kaga wancan musalla ne, baya cikin masjid. Dan haka Allah ya kiyaye.
Yawa, na'am, da ci da bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Kafin wannan na uku, ai kafin wannan already ya riga ya saki. Sai zai wannan takardar ya shiga sai ta ina matsayin auren?
Shikenan, hatta tankiha zawjan gairahu, sai ta auri wani yanzu kam. Eh, an tafi yanzu kam, abu yayi nisa. Amma kuma inda kuma bata gani ba, zai iya fasa kayan shi, ba wanda ya sani wannan. Yake nan sai ya ga kayan sa ya murkushe nan ma ya gwaza gwazin fefofi kar ta ɗauka ta ga uku. Na malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, bayan da last week kan kai bayani irin kan zuwa masallaci misali. Na riga sallah ne dole da ne zuwa masallaci ake yin sallah. Wa maza ke. Yanzu misali, kai a rola ka shirya za ka tafi masallaci, sai ka ji masallaci a gida. Kai a gidan shi ka je masallaci.
Idan mutum ya taho masallaci ya yi niyan alwala ya makara, makara ba na sakaci ba kenan, ya taho masallaci ya samu ladan jami'i. A gane ko? Makara ne hakikatan, to kar ya kuskure ce bai sallah, ya yi sallah a gida, kar ya kuskure da wannan, ya taho masallacin yayi kawai, ya samu ladan jami'i. Yawa, amma makara fa ta hakikatan, ba na sakaci ba. In na sakaci ne wannan kuma, to sallarsa shi kadai yi. Allah ya saka ba da alheri. Na'am.
Allah saka mana da alkhairi.
Amin, amin, shukran.
Malam, ni ne a gurguje da alwala zan tafi masallaci. Inda nake so in yi sallah, time din bai ishe ni ba. Bai yawan ɗina ya kai sun da yake so, sai na ga wani wuri an tada sallah kawai. To, kawai sai na faka wurin. To, da na faka din sai na yi kabbara kawai na bi su. To, a karatun sura ɗin da yake yi, farko da zai fara karanta Fatiha sai na daina, sai na ji ya ce, "Alhamdulillahi rabbil alamin." To, sai jikina ni bai mun ba. Sai na saurara, sakan wani ɗinsa da ya zo, the same thing ashe abun da ya faɗa kenan, maimakon ya ce alhamdulillah ya ci gaba. Sai fara alhamdulillahi rabbil alamin a ya karisa. To, in kuka yi sallah da wato malam ni I'm not contentment a game da wannan nace to ya.
Eh, to ai kai ne babban mai laifin ai. Eh, kenan nan baka san ma masallacin da ka shiga ba kenan, kawai fadawa kai. Eh, fadawa kawai kai. A'a. Eh, fadawa ne kawai kenan kai. Ai ka san wa ka bi sallah. Na fata jama'a mun gane, ka san wa ka bi sallah. Yawwa, wannan abin da baka san wa ka bi sallah ba shi ya janyo ma wannan. Amma da ka san wa ka bi sallah, da haka bai faru ba. Yawwa, da haka Allah ya sauke. Na'am, shikenan ko? Na'am, eh, da shine nace Allah ya sauke. Eh. Na'am. Wa alaikum assalam. Yawwa, Fatiha da duk wanda bai yi ta da kyau ba, batun sallah kan bata. Yawwa, wannan shine la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Eh, na'am. Tabbas. Eh. Yawa, zuwa idi da mata suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a fita sallan idi, ya ce a fita da mata har da sabbin amare, har da masu haila. Sai ce amma masu haila su su maɓacen gefe. Ka gane ko? Shine yanzu sai na baka misalin da wani wanda ya je da matarsa idi bai sallah lafiya ba. Ka fahimta? Ai shi ma na farillan la tamna'u ima Allahi masajid, ai manzon Allah ya ce kar a hana su. Amma kuma a farilla wanda in aka yi a masallacin manzon Allah yana da raka'a 1000, Aisha take cewa da annabi na raye da ya ce a daina. Ka fahimta? Yanzu da Allah duk idin da mata suke jan nan, ka je ka gani, na baka assignment ka gani me ke faruwa wajen fita, wajen sahu, shigan da suke yi, ya nemi ya koma wajen biki. Duk inda ka haɗa mace da namiji kuma, to matsala ta faru. Yawa, hadisi na nan, amma dai maganan Aisha ta fi mu sanin waye manzon Allah, kuma ta fi mu sanin abin da aka yi a wancan lokaci, kuma a lokacin da matan da duk sun fi matan da suke wannan zamanin imani. Mun gane ko? Da haka duk abin da ya tabbata daga manzon Allah ba za mu kore shi ba. Amma Ana fitowa mutane da hukunci gwargwadon abin da suka fito da shi. Yau yanda mutane suka zago haka dole a zaga da su ta haka. In ba a zaga da su ta haka ba, matsala za a samu. Ina fata ka gane. Da lokacin manzo Allah ba wiwi, yanzu shikenan ba wiwi. Zamanin sahabbai ba wiwi, shikenan yanzu kowa sai ya sha wiwin sa kenan. Yi to amma kaga giya tana kawar da hankali, wiwi na kawar. Aka ce wiwi giya ma kaga babu shi a can, babu wiwi a Qur'ani, babu a hadisi, ba koken, ba ƙwaya. Amma kuma yanzu sun zo, dole kuma a fito musu da hukunci daidai da wancan. Kaga yanzu in muka ɗauka abin da wancan sahabi yayi, manzon Allah na raye, yayi maganin matarsa zuwa. Abinda manzon Allah ya ce wa matarsa, sallan farilla kowace irin sallan idi bata kai sallan azhar ba. Yace mata amma ki sallah a kaza a kaza, ku duba matakan hadisin ba kaza kaza, har ya zo da ki zo na wagon dake a cikin ɗaki ki. Afdaliya in ko ana neman fifiko ne, dan adam gaba ɗayan an ce masa ga ₦1000, ga ₦2,000, 2,000 zai ɗauka, ko mahaukaci ne ko yaro ƙarami yanzu ce wannan 2,000 ne, sai ya ɗauki ₦2,000. In baka yadda ba ko kawo masa alale uku ka kawo masa ɗaya ka gani, uku zai ɗauka, yaro ƙarami fa. Ashe afdaliya ne. Kuma Aisha ta ce da yana nan da ya hana. Yanzu abin da ya sa ba a hana ba bai nan ne. Jama'a mun gane wannan da kyau? Allah ya gane da mu. Ina ga daga kanka ne ko? Wa alaikum assalam. Amin amin malam. Amin amin. Amin amin malam. Amin.
Still har yanzu akan maganar idin nan.
Na'am.
Idin banan nan a TV akwai inda na ga wata ƙasa suna sallar idin nan mata da mazan duka a haɗe.
La haula wala quwwata. To ka duba fa. To yanzu wannan ina lamari anan? Ina lamari anan malam? Kai tsakaninka da Allah ka yadda aje a haɗa sahu da matarka amarya da wani gardi? Za ka yadda? To kai kuma ya ka haɗa sahu da matar wani? Kaga wayannan abubuwa da duk damuwoyi ne. Mata fa su makale a gida kawai. Shine babban zaman lafiya. Yawwa, kuma abin da zai nuna mana kafin ka binciko riwayar da ta nuna maka ga matar manzon Allah idi zaka sha wuya. Yi Allah ya gane da mu. Shikenan ko? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka kara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu, wanda suke da buƙatar addu'o'i nan da wanda ya rubuta da wanda ya rubuta mana alheri Allah ya biya, damuwoyi Allah ya tsare, wanda suka yi ta'asisin wannan masallaci Allah ka musu rahama, Allah ka ɗaya zuri'ar da suka bari. Wannan mata da ta yi bayanin ɗanta Allah ya ƙara masa shirya, ya ƙara ɗora shi akan daidai, sauran yaranta da sauran yaran musulmai gaba ɗaya Allah ya shiryar da mu. Duk wanda ɗansa ya kangare ko ƴarsa ta kangare Allah ka shiryar da ita. Mata waɗanda suke masu mazajensu kangara Allah ya shiryar da su. Maza masu zalunta matan su ma Allah shiryar da su su daina. Yawan sake-sake da ake fama da shi Allah ka tsare mu gaba ɗaya. Mata da suke ta ƙoƙarin fita fitan nan Allah ka sa su tsaya su mana miya ranar sallah kuma su mana lafiyayyen girki kafin mu dawo. Ya Allah, duk abin da zai zama damuwa a rayuwar mu Allah ka raba mu da shi. Muna fuskantar zaɓe, Allah ka za a mana shugabanni wanda za su zama alheri gare mu. Ya Allah, duk wanda ba zai zama alheri gare mu ba Allah kada ka bashi dama akan mu. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.